Ga labaran yadda muka sami su, musoma da wannan labari na kyautar da aka baiwa sunan ma'aikatan sashen Faransanci da aka kashe arewacin Kidal, wato Ghislaine Dupont da Claude Verlon. Shekaru 10 bayan kisan Ghislaine Dupont da Claude Verlon a Kidal da ke arewacin Mali, RFI ta bayar a jiya Asabar 2 ga watan Nuwamba a birnin Kwatano na Jamhuriyar Benin tallafin karatu mai ɗauke da sunayensu ga Victoire Andren Ombi, 'yar jarida mai gabatarwa a gidan rediyon Mukodek a Jamhuriyar Congo Brazzaville, da Dauda Konati, masani a gidan rediyon sadarwa na Kaciola da ke ƙasar Cote d'Ivoire. Za su amfana a ɗaya gefen da horo na makonni 4 a birnin Paris da ke ƙasar ta Faransa. A Najeriya, kwamitin fasaha na gwamnatin tarayya kan tantance madatsun ruwa ya ziyarci madatsar ruwa ta Ikere da ke ƙaramar hukumar Iseyin a jihar Oyo domin tantancewa, kamar yadda daraktan madatsun ruwa da tafki na ma'aikata albarkatun ruwa tarayya Ali Ibrahim ya bayyana. Yana bayyana cewa sun ƙaddamar da wannan aiki ne domin duba halin da madatsun ruwa suke a Najeriya biyo bayan ibtila'in da ya afkawa Maiduguri a jihar Borno, bayan da aka fuskanci matsala a madatsar Alau da ke Maiduguri kenan a baya bayan nan, kuma yasa aka riƙa tantance madatsun ruwa a faɗin Najeriya waɗanda suke tafe da ƙwararru da za su yi nazari a kai da kuma kawo wasu gyararraki a kai. A ƙasar Chad, 'yan takara na da wa'adin zuwa daren yau kenan, Lahadi 3 ga watan Nuwamba a tsakar dare, domin miƙa takardunsu ko kuma sunayen 'yan takararsu da za su kasance a zaɓen majalisar dokoki da na ƙananan hukumi na ranar 29 ga watan Disamba 2024 shekarar nan kenan. Amma duk da ƙarin wa'adi sau biyu a jere, da dama daga cikin 'yan siyasa suka cewa miƙa takardun 'yan takararsu. Ɗaya daga cikin matsaloli da suka janyo wannan al'amari shine batun kuɗaɗen da aka ware na sayan kuɗaɗen da aka ware domin biyan kuɗaɗen da aka ware na kowane ɗan takara wanda zai biya kenan kafin miƙa takardarsa a hukumar zaɓe. Misali, idan jam'iyyar tana buƙatar gabatar da 'yan takara 18, to jam'iyyar za ta biyan sefa miliyan 3.600 ko kuma euro 1,500,500, yayin da tallafin da ake baiwa jam'iyyar da shugabanta bai wuce naira, bai wuce sefa miliyan 3 ko kuma euro 4,500 ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Akalla mutane 14 ne da suka hada da yara da dama suka mutu a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke Uganda bayan da tsawa ta afka wani cocin wucin gadi da suka fake a lokacin wata mummunar guguwa, kamar yadda jami'an yankin suka tabbatar. Kimanin mutane 50 ne suka fake a wannan mujami'a wanda aka bayyana cewa sansanin 'yan gudun hijira ne da ke Palabek da ke arewacin Uganda a yammacin jiya Asabar lokacin da wannan al'amari ya faru. A Dakar, wasu ƙungiyoyin mata ne suka gudanar da zanga-zangar lumana ta nuna damuwa kan abin da suka kira riƙon sakainan kashi da hukumi ke yi wa tsarin da ya shafi muhalli da yanayi, duk da tarukan da ake gudanarwa a ƙasashen duniya dangane da haka. Al'ummar ƙasar na ƙorafi na rashin ganin wani abu da ya canza sai dai ci gaban sakamakon sauyi yanayi. A ƙasar Senegal, wannan dai ne karo na huɗu da matan ke fitowa akai-akai. A Turkiya, wannan ƙasa dai ta yi alƙawarin ƙara zurfafa dangantakarta da Afirka a yau Lahadi, inda ta gayyaci ƙasashen Afirka don tallafawa Falasɗinawa ta hanyar diplomasiya yayin wani taron koli da ƙasashen Afirka aka shirya a Jibuti. A shekarun baya-bayan nan dai Turkiya ta zuba jari sosai a nahiyar Afirka, kuma shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya kai ziyara ƙasashe 31 har so 50 a tsawon shekaru 20 da ya shafe yana mulkin ƙasar. Ƙasashen Afirka 14 ne suka halarci taron ministoci na ƙarshe a ƙarshen wannan makon a Jibuti, ƙasashe da suka hada da Angola, Chadi, tsibirin Comoros, Jamhuriyar Congo Brazzaville, Masar, Equatorial Guinea, Ghana, Libya, Mauritania, Nigeria, Sudan ta Kudu, Zambia da kuma Zimbabwe. Akalla sojojin Bolivia 200 ne magoya bayan tsohon shugaban ƙasar Evo Morales suka yi garkuwa da su a jiya Asabar bayan harin da aka kai kan barikoki uku a wani ɓangare na zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka fara kwanaki 20 da suka gabata. A ranar Juma'a, wasu ƙungiyoyi da suka saɓa wa dokokin ƙasar sun kai hari kan rukunonin sojoji uku a yankin Shafari a cikin sashen Kushambaba, inda suka yi garkuwa da sojoji fiye da 200. Rundunar sojan Isra'ila a yau Lahadi ta yi kira da jama'a da su fice daga yankin Baalbek.
Da ke gabacin ƙasar Lebanon, inda ta yi gargaɗin cewa a shirye take ta kai farmaki kan mayaƙan Hezbollah a can da kuma Durus da ke kusa. Kiran Isra'ila na baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da rundunar sojan ta Home Front ta kunna kararrawa a wani lokaci dab da kan iyakar, yayin da aka gano da yawa daga cikin jirage masu saukar ungulu na tsallakawa daga Lebanon zuwa cikin yankin Isra'ila tun da safiyar yau Lahadi. A halin yanzu kuma kusa da cibiyoyin da kaddarori da ke da alaƙa da ƙungiyar Hezbollah waɗanda dakarun tsaron Isra'ila za su kai hari nan gaba, kamar yadda kakakin rundunar sojan Isra'ila a yaren Larabci Avichay Adraee a wani saƙo da ya aike ga mazaunan yankin. Da dama daga cikin mutane dai sun so mu kauracewa wannan wuri, inda suke kira na ganin an kawo musu doki. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
To za mu ɗauko shirin daga Najeriya, inda yankin arewacin ƙasar ya samu kansa cikin duhu na sama da kwanaki 10 saboda katsewar wutar lantarki da aka fuskanta. Mun kawo muku hira da muka yi da ɗaya daga cikin dattawan yankin, Alhaji Sula Ammani Yaron Katsina, kuma ga abin da ya ce dangane da lamarin.
Wato wannan al'amari ba zan iya kwatanta shi da halin da 'yan arewa talakawa wa'anda ke da sana'a yau su yi ta yau su ci da ita suka shiga ciki. Da Allah ya sa Bashir kana kusa da wurin nan da kaga tashin hankali. Yau mai facin keke wanda zai cire roba ya liƙa shi kaɗai ke da sana'a a arewa wadda take ta kwanci hankali gare shi, aƙalla kafin safe zai iya samun ₦200 ko 300 ko 400, tunda kekunan ma ba faci suke ba. Duk wani abu wanda ake aiki da wutan lantarki da shi, wanda wutan NEPA za ta iya badawa a yi sana'a ko a biyan buƙatar ruwa da shi ko wani al'amari, ba rantsuwa kuka tambaye ni ba, wallahi yana cikin tashin hankali. Arewa ta koma yanzu sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sai subhanallahi walhamdulillah.
To ko kun samu wata sanarwa ko ƙarin bayani dangane da wannan yanayi da aka shiga daga su hukumomin da suke samar da wutar?
Duk labarin da muke ji ba za ka iya tabbatar da shi ba, saboda a Najeriya ta gaji irin wannan abu na kullum al'amari za a hidi kaza, za a yi jibi, za a yi kaza, sai a shekare ba a yi shi ba, ko kuma a shekare ana cikin wannan matsala ba a gyara ba. Wannan shine abin da ɗan Najeriya gada.
Wasu na cewa kamar akwai zagon ƙasa, lura da cewa ɓangare ɗaya ne babu wutar, shi yasa ma ba a damu a gyara ba.
Assalamu alaikum, Malam Bashir kake ko?
Eh.
Yanzu kai da hankalinka da iliminka da tsawon shekarunka, wani abu ne zai taɓa wani ɓangare bai taɓa wani ɓangare ba a ce an kwana 7 a ƙasa irin ta Najeriya arewa ba ta da wuta, ka ce matsala ce wadda arewa ta shafa ba ta shafa ko ina ba? Duk mai hankali ba zai ɗauki wannan ba ya sa cikin kai ne ya yarda da wannan magana. Kuma babban abin mamaki, wallahi yau ruwa jarka guda ₦200 take a cikin garin Katsina. Kuma idan ka je ka so kura guda mai ɗaukar jarka 12, sai ka ce 200 biyu so 12. Sannan sai ka samu mai babur ɗin da zai tuko ka biya shi, ka hiɗi mai inda kake, akwai inda zai ce ma 1000 zai kai ma, akwai inda zai jawo ma ce shi zai ja 700. To nawa za ka sai ruwan da za ka yi abinci yau, ka yi gobe, ka yi jibi? Wallahi halin da ake ciki kenan.
Anya kana ganin su hukumomin da suke wakiltar wannan yanki sun san halin da talakawa ke ciki kuwa?
Wannan abu ya ɗaure ma ɗan arewa kai gaba ɗaya. Akwai shugabanni da muke da su a arewa, akwai ƙungiyar dattijai, akwai masu cewa su dattijan ne, akwai gwamnoni da sarakuna, akwai malamai, ba wanda babu a arewa, ba kuma wanda bai iya hidi a ji. Amma yau mun ji cik, ba wanda zai iya cewa wani abu, mun rasa wannan al'amari.
To ina mafita kenan dangane da wannan al'amari?
To mafita dai abinda muka sani, talakawa na nan na hidi ma Allah, suna ta gaya ma Allah, sun yi shiru an hana su magana, suna nan suna hidi ma Allah. To mun san ko Allah ya alƙawalin duk wanda aka zalunta ya gaya mai, wallahi akwai hukunci, ba sai an je nesa ba.
Ga alama wannan na daga cikin korafin da ya zabar da gwamnonin arewacin Najeriya da kuma sarakunansu waɗanda suka gudanar da taro na musamman a Kaduna. Kuma bayan taron, shugabansu Gwamna Inuwa Yahaya na jihar Gombe ya yi wa wakilinmu bayani akan matsayarsu.
A yanzu dai ba abun da ya fi damun arewacin Najeriya fiye da harka ta tsaro. Saboda haka mun tattauna akan harkar tsaro. Mun tattauna akan yanayin tattalin arziki.
Duk wani wanda ya san me yake a cikin shugabanni bayi farin ciki ya ga al'umma suna cikin wannan hali na tagayyara, hali na damuwa.
Shin kun tattauna dangane da matsalar wutar lantarki da ake ciki da ke ciwo mutane arewa tuwa ƙwarya yanzu?
Eh, ƙwarai kuwa, a ciki ma mun ɗauko da misalin cewa lalle ya kamata gwamnatin tarayya ta waiwaici wannan al'amari kuma a cikin gaugawa.
Bayan wannan taro, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da ministan samar da wutar lantarki Adebayo Adelabu, kuma ga tsokacin da ya yi akan gyaran wutar.
Fixing a transmission line within 3 days to 5 days, we should finish.
Tabbas abu ne mai yiwuwa kammala gyaran matsalar wutar lantarki irin wannan cikin kwanaki 3 zuwa 4 idan aka yi aiki babu kakkautawa tare da kuma samun tabbacin tsaron masu aikin. Dalilin da ya sa wannan aiki ya gagara har zuwa yanzu shine rashin samun tabbacin cikakken tsaro ga ma'aikatan da za su yi aikin. Amma yanzu shugaban ƙasa ya bani tabbacin cewa ya bayo mai bashi shawara kan lamuran tsaro tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasa umarin su samar da duk tsaro da ake buƙata ga waɗanda za su yi wannan aiki. Saboda haka, idan aka samu cikakken tsaro, za a iya kammala gyaran da ake yi nan ba da jimawa ba. Ina kira ga 'yan uwana al'ummar Arewa da su ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba wutar lantarki za ta dawo, sannan babbar tashar samar da wutar lantarkin za ta ci gaba da aiki cikin inganci ba tare da sake samun wata matsala ba kuma.
All collectively protect our national grid to avoid further vandalization.
Katsewar wutar ta haifar da gagarumar asara ga ɓangarori daban-daban na harkokin yau da kullum a arewacin Najeriya, kamar yadda za ku ji a wani rahoto na Azima Bashir Aminu.
Tuni katsewar lantarkin ta kassara kasuwanci da hada-hadar yankin na arewa a wani yanayi da kamfanoni da dama suka dakatar da aiki. Sai da ministan lantarkin Adebayo Adelabu ya ce tabbas suna aiki tuƙuru don magance matsalar.
Fixing a transmission line within 3 days to 5 days.
Tabbas abu ne mai yiwuwa kammala gyaran matsalar wutar lantarki irin wannan cikin kwanaki 3 zuwa 4 idan aka yi aiki babu kakkautawa tare da kuma samun tabbacin tsaron masu aikin. Dalilin da ya sa wannan aiki ya gagara har zuwa yanzu shine rashin samun tabbacin cikakken tsaro ga ma'aikatan da za su yi aikin. Amma yanzu shugaban ƙasa ya bani tabbacin cewa ya bayo mai bashi shawara kan lamuran tsaro tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasa umarin su samar da duk tsaro da ake buƙata ga waɗanda za su yi wannan aiki. Saboda haka, idan aka samu cikakken tsaro, za a iya kammala gyaran da ake yi nan ba da jimawa ba.
Wani batu da ke tayar da hankali shine samun mabambantan bayanai daga mahukuntan Najeriya, kama daga dalilin katsewar wutar da kuma lokacin da za a ɗauka gabanin gyarawa. Sai dai masanin lantarki Musa Ayiga ya ce akwai wata maƙarƙashiya dangane da batun.
Duk ƙarya ne. In suna so ne su yanke mu gaba ɗaya mu yan arewa, kada mu ji daɗin wutan lantarki, to su fito ƙarara su faɗa. Ba wai za su dinga bin gefe a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, babu shi. Gwamnati wanda take ci yanzu ba ta so ne ta yi gyara. Maganan gyara shine ya kawo ga hakan. Then yadda mu muke gani a yanzu, a nawa ra'ayin, akwai wata manufa daban wanda ake so a yi mayan arewa.
Al'ummar arewacin da yana ci gaba da rayuwa a duhu a wani yanayi da kasuwanci ya koma amfani da ko dai janareta ko kuma sola, ƙari kan matsi da kuncin rayuwar da jama'ar ke ciki.
Daga Najeriya sai kuma ƙasar Chadi, inda mayaƙan Boko Haram suka hallaka sojoji 40 a wani ƙazamin hari da suka kai musu. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Sanarwar da fadar gwamnatin Chadi ta fitar ta ce mayaƙan Boko Haram sun kai gagarumin hari ne sansanin soji da ke tsibirin Barkaram da ke yankin tafkin Chadi a kudu maso yammacin ƙasar, kusa da iyaka da Najeriya. Rotonni sun ce da misalin ƙarfe 10 na daren Lahadi mayaƙan suka kaddamar da farmakin, inda suka ci ƙarfin sama da sojoji 200 da ke wannan sansani, kamar yadda majiyoyin yankin suka bayyana. Sanarwar fadar shugaban ƙasar ta tabbatar da mutuwar sojoji akalla 40, yayin da majiyoyin yankin suka ce adadin sojoji da suka mutu sun haura 60 tare da jikkatar wasu da dama. Majiyoyin sun ce maharan sun mamaye sansanin har zuwa wayewar garin Litinin, inda suka yi awon gaba da makamai da albarusai masu tarin yawa bayan ƙona sansanin ɗungurungum. Shugaban ƙasar Janar Muhammad Idris Deby, wanda ya kai ziyarar gani da ido da sanyin safiyar wannan Litinin, ya ƙaddamar da wata runduna da aka yi wa laƙabi da Haskanit da za ta yi farautar maharan a duk inda suke.
To daga Chadin sai kuma Morocco, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 tare da rattaba hannu a kan yarjejeniyoyi na kasuwanci na biliyoyin daloli. Ga kaɗan daga cikin jawabin da ya yi wa Majalisar Dokokin ƙasar.
Tout au long des décennies passées,
Tsawon shekaru, Faransa da Maroko sun kasance aminan juna, wannan kuwa a kowane hali aka shiga, kuma babu wata rana da Faransa ta nuna gazawa wajen kare martabar wannan hulɗa tsakaninta da Maroko a kowane fanni. A nan, ina so na yi zance yankin Sahara da ake takaddama a kai. Zai yi amfani da wannan damar domin sanarwa mai girma sarkin Morocco Muhammad na shida da tuntuni ya san da shi tun ranar 30 ga watan Yulin da ya wuce, kuma shi ne zan sake tabbatarwa a gaban ku. Matsayin Faransa shine ci gaba da kuma makomar yankin Sahara dole sai ya kasance a ƙarƙashin cikakken ikon Maroko. Yarjejeniyar 2007, kamar yadda dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya suka tanada, ita kaɗai ce mafita ga ɓangarorin biyu bisa biyayya ga dokokin ƙasa da ƙasa. Wannan matsiyar ita ce Faransa za ta aiki tare da Maroko domin kare ta a kotuna da kuma hukumomin duniya.
Pour accompagner le Maroc dans les instances internationales.
Yanzu kuma sai Amurka, inda ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar Talata mai zuwa. Wannan zaɓe dai na ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Akalla Amurkawa miliyan 180 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a cikin wannan zaɓe wanda ke da matuƙar mahimmanci ga ƙasar da kuma duniya baki ɗaya. Yayin jawabi ga magoya bayan ta a yammacin jiya, Harris ta bayyana cewar
One week from today, you will have
Mako guda daga yau, za ku samu damar yanke hukuncin da zai shafi rayuwar ku kai tsaye. Wannan ba mutum ne tsayayye ba, wanda ke cike da shirin ɗaukar fansa, kuma wanda yake neman muƙamin da babu wanda zai taka masa birki. A ranar farkon da zai fara aiki, idan an zaɓe shi, Donald Trump zai shiga ofis ne da sunayen abokan gabarsa, yayin da ni kuma zan shiga ofis ne da ayyukan da za su inganta ƙasa.
I will walk in with a to-do list.
A nasa jawabin ga magoya bayan sa, tsohon shugaban kasa Donald Trump ya ce shugaba Joe Biden da Kamala Harris sun ba su kunya.
And we're going to the Capitol. They've embarrassed us.
Za mu je Washington. Sun kunyata mu, Kamala ta kunyata mu, ba ta da abin da ake buƙata na jagoranci. Tabbas, addini na fuskantar barazana a ƙasarmu, babbar barazana. Ba za mu bar haka ta faru ba, saboda ina da yaƙini addini na daga cikin abubuwa masu muhimmanci a ƙasarmu. Yana daga cikin abin da ya ɗinke ƙasarmu zuwa wuri guda.
Aisha Shehu Kabara, Lagos, RFI.
To ko yaya 'yan Afirka ke kallon wannan zaɓe? Tambayar kenan da Bashir Ibrahim Idris ya yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mai sharhi akan siyasar duniya.
Ina iya cewa 'yan Afirka suna kallon wannan zaɓen kusan ba wani mai mahimmanci ba sosai ga irin talakawa.
Saboda me?
Saboda a baya mun ga lokacin da shugaba Obama ya hau, za ka iya dibawa menene ƙasar Afirka ta samu. Lokacin da Donald Trump ya hau zuwan shi na farko, kana iya dibawa ma cewa menene ƙasar Afirka ta samu a gwamnatance ma, ba ma a talakawa ba. Kusan duk ba a lokacin shi babu ma abin da aka samu. In fact, ya ma zo yana cewa zagi ma yake yi baƙaƙe. So lokacin da kuma ita shi shugaba Biden ya zo, za ka iya fahimta kusan duk alƙawuran da ya ɗauka bai cika su ba. Kai daga ƙarshe sai ya zo ma ana sati a zaɓe sannan ya kira shugaban ƙasar Najeriya saboda magana kan shi haɗin kai da suke da shi tsakanin Amurka da Najeriya. So kana iya cewa talakawa a ɓangaren su da kuma gwamnati a gwamnatancin ma kusan duk ba wani abin da aka samu sosai.
To lura da cewa an ga taka rawar shugaba Biden wanda ke tare da mataimakiyarsa Kamala Harris, wadda ita take takara yanzu. Shi ma Trump ya riƙe wannan kujera shekaru 4. Kamar yanzu 'yan Afirka wa suka fi buƙatar gani ya samu jagorancin Amurka a ranar Talata tsakanin wayannan manyan 'yan takara biyu?
A yake bibiyar siyasar Amerika zai ga kamar, ko kuma in ce Afirka za su ga ƙuri'a su ta ɗan rabu. Me yasa ƙuri'a su ta ɗan rabu? Da yawa suna ganin mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris kamar tana da alaƙa da baƙaƙe, suna ganin kamar za ta fi mai da hankali ta taimaka ma ƙasashen Afirka. Amma muna ɗan samun matsala da mu yadda da wannan abin. Abin da yasa muke samun matsala wajen yadda da wannan abin, mun ga shugaba Biden wanda shi, sorry, shugaba Obama lokacin shi ya ma zo na Afirka, yana zuwa hutu, yana zuwa iyayen shi directly su an Afirka ne, ba kamar ita wadda ba daga ma ɓangaren ita bakinta ba daga Afirka ba ne. Za ka iya fahimta cewa In ba a hankali ba, ka a zo a maimaita na shugaba Obama.
To a ƙarshe, kai wani hasashe kake da shi dangane da wannan zaɓe?
E, ni a wannan zaɓen ina tunanin shugaba Trump zai ci zaɓe. Me yasa na faɗi haka shine cewa ƙungiyoyin da bamu taɓa tunanin za su goyi bayansa ba. Misali, su ne baƙaƙe wanda suke can. Yanzu suna dewa waɗanda suke bin shi. Za ka ga akwai wurin da Kamala Harris ta je zaɓe wanda za ka ga baƙaƙe ma suke mata ihu. Sannan mun ga ƙungiyoyin musulmai a Michigan kwanan nan sun zo sun yi endorsing ɗin shi, watan sun goyi bayansa, wanda kuma za ka ga mai yawa har ana cewa Kamala Harris lokacin kana kashi 80 a Michigan ɗin, shi kuma bai da komai. Sai gashi an waye gari yanzu shugaba Trump yana da kashi 59, ita kuma kana da kashi 8. Kuma misali, babban abin da ke faruwa shine cewa yaƙin nan da ake yi tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila ba ƙaramin illa zai jawo ma Democrat da musulman da wa'anda ba musulman ba, ba su goyon bayan Democrat akan wannan zaɓen.
Bari mu koma Najeriya, inda aka sake ƙara farashin man fetur a ƙasar, yayin da ɓangare guda ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin matatar Dangote da dillalan man fetur, waɗanda Dangoten ya zarga da ƙin saye daga matatarsa. Farfesa Kelani Muhammad ya mana tsokaci a kai.
Dangote shirye-shirye baya hana mutuwa. Ya shigo oil and gas, amma ya shigo ne da ina ganin da kafan hagu. Bai karanci abin sosai ba, shigo da rigima, wannan ba wannan ba, wannan ba wancan ba, yana son a bar mashi komi. Ɗazu ina ji a ya ce yana da 500 million liters na mai a tankunansu, amma ya kasa ba NNPC 35 million liters da ya yi alkawari, 5 yake bayarwa. Kun ga wajen akwai matsala. Kuma ya ce shi man shi ma yanzu zai dinga kai Ghana, zai kai Angola, ya ce Saudi Aramco ma su yi mashi magana, kuma shi baya son a shigo da mai Najeriya. In ba a shigo da man nan ba, kaga ya monopoly din da yake ta magana, amma mai din ya zo ya daidaita. Ya zama kenan komi in ba shi ba ba Dangote ba. Kuma yanzu ya ce zai ba Saudi Aramco. Saudi kamar su ne number one ko two a duniya wanda suke fito da gurɓataccen mai, amma kaga su ma suna sayan mai daga waje. An ba mutane licenses, kamfanoni wanda za su shigo da mai. Menene ya sa zai ce shi bai yarda ba a shigo da mai? Saboda monopoly, kuma ya maka mana price ɗin petrol ɗin nan. Na biyu, yanzu na ji Mai Gandi, shugaban Ipman na Najeriya, ya ce inda gaske ne Dangote yana da 500 million liters, su ba sa sayan bashi, ya ba su allocation su zo su saya. Tunda ya ce yana da wannan mai, to sai ya yi ƙoƙari ya ba da allocation. Sun ce they are ready.
Yanzu kuma za mu karkare da zuwa jihar Yobe, inda gwamnatin jihar ta ce ta hanyar inganta rayuwar matasa ne kawai za ta cimma burinta na samar musu da makoma mai kyau. Kamar yadda gwamnan jihar Mai Mala Buni ya shaidawa wakilinmu Bilyaminu Yusuf.
Kasafin kuɗi ne da muka yi ta akan kudirin kammala dukkan ayyuka manya-manya da muka sa a gaba a nan jihar Yobe, kama daga hanyoyi da muke gina guda 17 da kasuwanni da muke gina gaba ɗaya a nan faɗin jihar Yobe, da dai sauran manya-manyan ayyuka da masana'antu kamar na riɗi da sauransu da muka sa a gaba. Wannan ayyuka su muka sa a gaba ga cewa mun kammala su a kan lokaci kamar yadda muka tsara da 'yan kwangila, kuma a tabbatar cewa ayyukan nan da ake yi wanda jama'a na wannan yankunan suke ɗaukin amfani da su, kada ya yi jinkiri, kada ya ɗau lokaci, kada kuma a bari. So wannan shine abin da ke gaban mu. Sannan kuma harka ilimi wanda kowa ya sani, harka ilimi wanda kowa ya sani a nan jihar Yobe, mun ba da mahimmanci akan harkan ilimi da kiwon lafiya, da musamman ma kuma harkar noma. Domin harkar noma, yadda muka duba da yadda muka ba da kayan tallafin noma a wannan shekara da muke ciki da kuma irin alfanunsa da muka gani, to shi ya kawo cewa muna so mu ci gaba da yi saboda al'ummarmu na jihar Yobe wanda suke da ƙwazo da ƙoƙari a harkar noma, a ga cewa mutane suna da tallafi na gwamnati da zai taimaka musu kuma ya ba su ƙwarin gwiwa a gonakinsu, saboda su ga irin amfani da za a samu na gona, saboda ita ce kaɗai abin da zai Haɓaka tattalin arziki a cikin gaggawa. Kuma kamar yadda muka gani ƙasan nan, yadda naira zuwa dala take da kuma yadda darajar naira ta faɗi, dole ne komai ya riɓanya. So wannan yana daga cikin abubuwa da muka duba a cikin kasafin kuɗin, muga cewa to ya za mu yi, domin da yanzu misali buhun siminti a lokacin da muka ba da wasu ayyukan suna kan 2,500, yau buhun siminti yana neman 8,000 ko wani abu. So misali irin wa'annan, to kowane ɓangare idan ka duba haka ne. To saboda haka dole ne mu ƙara mu ga cewa an yi su ba tare da an bar aikin sun lalace.